Oga Habib, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Ɓangaren Hassana ko, yau haka ta wuni duk ba fara'a. Dan ko abinci tsakura kawai take yi. Ko da yaushe ko saurare take ta ji Hajiya Turai ta ce mata ta warware aurenta da Habib. Don sosai ta ji hankalinta ya koma gida. Mahaifarta kawai take son tafiya, tun daga abin da barin gida ya jawo mata. Har ana iƙirarin ba a san asalinta ba. Tabbas, bata taɓa kawo ma ranta wata rana wani zai mata gori da hakan ba. Hakan ne yasa da aka yi mata ya tada mata hankali. Ta ji gaba ɗaya hankalinta ya koma ga mahaifarta. A daren dai, haka Hassana ta yi bacci duk ba daɗi. Washe gari, bayan Hassana ta idar da sallar asuba, gari ya fara haske. Kamar yadda ta saba, haka ta je gaida Hajiya Turai. Sai dai, Hassana ko da ta tura bedroom ɗin Hajiya Turai, sai ta ji kamar an sa key. Hassana cikin mamaki ta juyo, ta koma ɗakinta. Hassana ta zauna, babu daɗewa Maimuna ta yi sallama. Hassana amsawa ta yi, sannan ta fito tana tambayar Maimuna lafiya? Takardar da ke hannun Maimuna ta miƙa ma Hassana ta ce, "Dama Hajiya ce ta ban, ta ce in baki." Hassana amsa ta yi tana bin leta da Maimuna ta bata da kallo. Sannan ta maida kallonta gun Maimuna ta ce, "Ina Momi fa?" "Hajiya ta yi sammakon tafiya," cewar Maimuna. Hassana bata ƙara bin ta kan zancen Maimuna ba. Ta buɗe letar tana karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Da farko dai ina baki haƙuri daughter, na saɓa alƙawarin da na yi miki. Haƙiƙa na so in raba aurenki da Habib kamar yadda na yi miki alƙawari. Sai dai kash, na kasa hakan. Daughter, ba zan ɓoye miki ba, ba zan iya raba aurenki da Habib ba. Sai dai idan Allah ya yi babu rabon zaman aure a tsakaninku. Ki yi haƙuri da rashin sallamar da ban miki ba. Daughter, ba na iya haɗa idona da ke, don ina jin kunyar abin da Habib ya yi miki. Don Allah ki lura yanzu akwai aure a kanki. Don Allah ina roƙonki kar ki ce za ki tafi da aure a kanki. Ki yi haƙuri. Insha Allah komai zai daidaita tsakaninki da Habib. Ki yafe mun yarinyata. Bisalam. Hassana ko da ta kama karanta letar da Hajiya Turai ta bata, gun ta zauna tana kuka. Cikin kukan tana cewa, "Haba Momi, baki ji abin da Oga Habib ya ce ba ne? Ko da a ce ni 'yar asali ce, Tom baya so na kwata-kwata a zuciyar shi. Me yasa zaki mun haka?" Haka Hassana ta sha kukanta ta gaji, ta lallashi kanta ta yi shiru. Farida ko da kukan Hassana ya tada ta, ta window ta leƙo tana kallon Hassana. Hassana ko nan ta tashi ta bar letar da Hajiya Turai ta bata a gun. Farida ko na ganin Hassana ta tashi, ta zo da saurinta ta ɗau letar tana karantawa. Farida ko da ta gama karanta letar, kuka ita ma ta sa, don ta yi tunanin Hassana na kukan Habib ya sake ta ne. Farida share hawayenta ta yi, sannan ta ɗauko ɗan shigigin mayafinta ta yafa, ta nufi gidan mahaifiyarta da letar a hannunta. Ɓangaren Habib ko, bayan ya gama shirinsa ya fito, ya nufi fat ɗin Hajiya Turai. Bilya ne ya yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Barka da safiya Oga Habib, gashi in ji Hajiya ta ce in baka." Habib amsar letar da Bilya ya miƙa mai yayi yana mamakin ta meye. Habib buɗe letar yayi ya fara karantawa kamar haka. Habib, raina ya ɓaci. Raina a ɓace nake maka wannan magana. Haƙiƙa na ji zafin maganganunka na jiya akan Hassana. Kuma ina son ya zama farko da ƙarshe da zaka ƙara furta mata wata kalma mai muni irin haka. Habib, na koma wajen aiki. Haƙiƙa idan na kalli fuskarka a yanzu, tana tuna min ne da kalmomin da ka faɗa ma Hassana marasa daɗin ji. Daga ƙarshe, idan har ka saki Hassana, ko da ko ita ce ta nemi hakan, Allah ya isa ban yafe ma ba Habib. Wata irin zufa ce ke keto ma Habib lokacin da ya gama karanta letar. Sosai ran shi ya ɓaci da furucin mahaifiyar shi a kan shi.
Akan me za ta yi mai haka? Koko ana zaman aure ba so ne? Tom idan ma ana yi, gaskiya shi ba zai iya haka ba. Habib wayar shi ya ciro ya kira Hajiya Turai. Amma har ta gama ringin bata ɗaga ba. Habib ran shi ɓaci ya ƙara yi. Ya kalli Bilya ya ce, "Bilya, kira min waccan yarinyar." Bilya ko tun da ya ga haka ya yi tunanin babu lafiya. Don lokaci guda idon Habib ya kaɗa ya yi ja sosai. Bilya kallon Habib yayi ya ce, "Oga Habib, wace yarinyar?" "Ban sani ba Bilya, ai ka san yarinyar da nake nufi." Bilya tafiya yayi yana mai tunanin anya ko ba ƙarya zai kuma yayi ma Habib ba? Anya idan ya ga Hassana a halin da yake yanzu ba za ta ji da kyau ba. Tom amma kuma na san halin shi. Zai iya zuwa da kanshi kiranta. Bilya na wannan tunanin ya isa falon Hajiya Turai. Sai dai ko da ya shiga ba kowa falon. Sallama Bilya yayi da ƙarfi amma shiru. Bilya fita yayi yana mai jin daɗin rashin ganin Hassana da bai yi ba. Don shi dama ba son isar da saƙon yake ba. A ganin shi hakan bai kamata ba ma. Habib na tsaye inda Bilya ya bar shi. Bilya ya dawo. Ya ce, "Oga Habib, ina jin ba ta sa Hajiya. Dan na ji shiru babu alamun mutum." Habib ba tare da ya tanka ya shiga mota. Bilya ma ya shiga motar suka tafi. Ɓangaren Farida ko tana isa gidan Hajiya Murja ta wurga ma Hajiya Murja letar da Hajiya Turai ta ba Hassana ta ce, "Momi, ni kam na gaji. Sai yaushe zan zama mai sa'a ne? Kin ce mu je wajen wancan wai shi mai biyan buƙata dole. Ya ce sai Oga Habib ya yi hauka zan samu in aure shi hankali kwance. Ya yi haukar shi ya gama. Ƙarshe maimakon a haɗa auren da ni, da wata aka haɗa. Yanzu mun yi takakkiya mun je gun wannan, shi ma kin ga shirmen da ya bamu. Ni fa na gaji, zan yanke hukuncin da zai min daidai in huta da rayuwar baƙin cikin nan da nake. Mummy, ko da yaushe ina faɗa miki Oga Habib shine cikar farin ciki na. Duk wani farin ciki in dai ba ina tare da shi ba, tom jabu ne. Don haka ni yau nan zan yanke hukunci na ƙarshe." Hajiya Murja sosai hankalinta ya tashi da furucin Farida. Dan ta san Farida babu hukuncin da za ta yanke wanda ya wuce ta ce za ta tafi ta. Hajiya Murja hannun Farida ta kama ta ce, "Farida, ki yi haƙuri kin ji? Bari in kira Hajiya Zaliha in mata bayanin halin da nake ciki. Na san za ta taimaka min da wani abu." Hajiya Murja ta ɗauka ta kira Hajiya Zaliha kamar yadda ta ce. Hajiya Zaliha na ɗaga kiran Hajiya Murja ta mata bayanin halin da take ciki. Hajiya Zaliha cewa ta bari anjima za ta shigo unguwar za ta biyo. Hajiya Murja kallon Farida ta ce, "Farida, ki yi haƙuri kamar yadda kika ji na ce miki. In dai kika haƙuri, aure tsakaninki da Habib babu bashi. Kin ga ma shi Habib ba son yarinyar yake ba. Son Hajiya Turai ne. Kuma ai kin ga na banza ne, tunda ba ita za su zauna mai da ita ba. Don haka, ke dai ki yi haƙuri ki ban nan da isowar Hajiya Zaliha." Hajiya Murja na nan sai aiki ba Farida baki take. Suna nan zaune Hajiya Zaliha ta iso. Bayan sun gaggaisa ne Hajiya Zaliha ta kalli Hajiya Murja ta ce, "Hajiya, na ji duk bayaninki. Amma yanzu za mu gwada da basirar da Allah ya ba mu ne. Dama ai kissar baka ta fi ta malam. Don haka tunda malaman sun kasa, sai mu yi da kissar mu ta mata." Hajiya Zaliha kallon Farida ta yi ta ce, "Haba daughter, kina so ki ban kunya sai ka ce wata 'yar ƙauye? Yanzu ke ba za ki iya yaudarar namiji da kalaman bakinki ba ya so ki? Sai kin haɗa mishi da malam? Tom ni wallahi a zamanina da kallo nake yaudarar ɗa namiji. Bare ke da kike da dama kina zaune gidansu. Yanzu dai ki buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Amma fa sai kin jure. Dan shi dama mai nema sai ya jure. In dai kika sa juriya, tom za ki ga ribar abin. Yanzu dai da farko za kina yawan tusa kanki a duk abin da ya shafi Habib a gidan. Amma za ki yi abin a sannu. Don kar ki kuskura kina nuna zaƙewa wajen tusa kanki. Duk wani abu da ya danganci Habib, ki yi ƙoƙari ya kasance ke za ki mai. Ke idan zai yiwu ma duk wani abu nashi ya dawo hannunki. Ita kuma yarinyar dama kun ce ba son ta yake ba. Za kina nuna rashin iyawarta duk abin da ta yi a gaban shi. Ko da ya yi, Ki nuna mata ba haka ake ba. Shi kuma Habib ɗin kina nuna mai kina jin tausan shi ne na haɗa shi da yarinyar da aka yi. Don kwata-kwata ba ajin shi bace. Hajiya Zaliha kallon Farida ta yi ta ce, "Daughter, ina fatan kina fahimta ta. Yawan kwalliya ko ki dage da saka kayan da zai ja hankalin shi. Ita ko yarinyar, in ma mai son kwalliya ce, ki san yadda zaki kina hana ta." Farida cikin jin daɗi ta rungumi Hajiya Zaliha ta ce, "Wayyo Mommy, dama na san hakan ne ai. Da na san hakan ne ai tuntuni da gunki na zo, da yanzu na auri Oga Habib an wuce gun." Dariya Hajiya Zaliha ta yi ta ce, "Banni da shi, daughter. Ƙaryar miskilanci yake yi. Sannan kina yawan kira na a waya ina ƙara miki wasu darussan." Hajiya Zaliha ta daɗe tana kuma koya ma Farida dabarun da za ta ja hankalin Habib ba tare da ta haɗa shi da boka ba ko malam. Farida ko na gama jin kissosin da Hajiya Zaliha ta koya mata ta tashi ta ce, ai tafiya ma za ta yi. Ɓangaren Habib ko, bayan sun isa Sanat Yogurt, kallon Biliya ya ce, "Biliya, ka tabbatar da yarinyar nan gobe ta zo aiki." Magana Biliya yake son yi ma Habib amma bai ga fuska ba. Sai dai cewa yayi, "Tom, insha Allah Oga Habib." Ɓangaren Hassana ko, tsabar kukan da ta yi ne ya saukar mata da ciwon kai. Hakan ya sa ta kwanta. Ba ita ta farka ba sai azahar. Bayan ta yi sallah ne ta je dining space ta ci abinci. Duk da ba wani na kirki ta ci ba, don ma yunwa take ji, tunda tun jiya rabon da ta ci abincin. Gab da magariba Farida ta shigo gidan, sai dai ko da ta zo falon bata ga Hassana ba. Hakan ya sa ta zarce room ɗinta. Wanka Farida ta yi sannan ta zauna ta rangaɗa kwalliya kamar mai shirin zuwa gasar kyau. Falo Farida ta dawo ta zauna, duk da tana mai fargabar kar Habib ya ƙi ganin wannan wankan. Tunda in Hajiya Turai ba ta nan, Habib baya dawowa da wuri. Farida na nan zaune Hassana ta fito ta nufi kicin tana son haɗa tea, don shi kawai take jin za ta iya sha. Hassana wuce ta ta zo yi za ta shiga kicin. Farida ta ce, "Ke." Hassana juyowa ta yi tana kallon Farida. Amma har ga zuciyarta ba ta jin daɗin ke ɗin da Farida ke ce mata. Farida kallon Hassana ta yi ta ce, "Ki taho min da abin da zan ci." "Tom," Hassana ta ce. Ta juya ta shiga kicin ta haɗa tea ɗinta, sannan ta ɗibo ma Farida abincinta ta kai mata. Hassana miƙa ma Farida abincin ta yi ta tafi. Farida kallon Hassana ta yi ta ce, "Da hannunki zan ci?" Hassana ba tare da ta tanka mata ba, ta koma kicin ta ɗauko mata spoon ta kawo mata. Washe gari da wuri Bilya ya shigo falon Hajiya Turai yana sallama. Hassana da ta jiyo sallamar Bilya fitowa ta yi. Bayan sun gaisa ne Bilya ya kalli Hassana ya ce, "Dama Oga Habib ne ya aiko ni ya ce yau ki je aiki." Bilya na faɗi ma Hassana hakan ya juya ya fita. Hassana dama ta yi wankanta cikin kayan da Hajiya Turai ta sai mata. Ta ɗauko wata abaya da yake duk kusan dogayen riguna ne ta sa. Sannan ta ɗauki mayafin rigar da yake yana da girma ta yafa. Ta kama hanya za ta tafi. Farida da fitowarta kenan. Kallon Hassana ta yi da mamaki ta ce, "Ke ina za ki?" Hassana ba tare da ta kalli Farida ba ta ce, "Aiki." Hassana na faɗin hakan ta juya ta tafi abinta, ta bar Farida gun tsaye. Ko ba komai, ta ji daɗin hakan, don hakan ya tabbatar ma Habib bai damu da Hassana ba. Hassana ko, kasancewar babu kuɗi a hannunta, wajen Jummai ta je. Jummai da murnarta ta rungumi Hassana ta ce, "Dama talaka irin mu na ganin ki? Wallahi baccin sanin da na yi miki ba kaɗan ba ne. Da babu yadda za a yi in gane ki. Hassana, kin ganki ko yadda kika dawo, kin yi fari kin yi ƙiba." Hassana murmushi ta yi ta ce, "Sista Jummai kenan. Ni wata ƙiba zan yi yanzu? Ni dai yanzu sauri nake ban wanke a kuɗin nan." Shiru Jummai ta yi tana kallon Hassana, Sannan ta kauda tunanin da take yi ta ce, "Wai Hassana, ina za ki ne haka?" "Aiki za ni," cewar Hassana. Jummai kallon Hassana ta yi da alamar mamaki a tattare da ita ta ce, "To masu sauraro."